Karɓar nono sai a ce dangin wa uwa sai su ɗauke ta. Sai ga dangin uwa galibi su suka fi ɗauka. In ba kakai yarinya sai ko kanwa uwarta ko kanwa yar uwar, ko sai a samu wata a dangin uwar sai ta ɗauka, musamman ma ce in tana shayarwa. Yasa yarinya karama a bai wadda za a shayar da ita ko a kula da ita, to kanwar uwarta ko yar uwarta ita ce a haƙƙo ta karɓi renanta.
وأن الخالة والدة.
Ai kanwar uwa uwa ce. In kanwar uwa uwa ce in an san darajarta. Ita wannan ibnata Hamza din, Zaid bin Harisa, Allah ya kare da gare shi, bararren ma'aikin Allah, shine ya fita hanyar daga Makka zai doshi Madina. An ce bai fi burdi guda tsakanin tafiyar tasu ba, kawai sai ya ganta tana ta kamar ta bata haka akan hanya, sai ya ɗauko teto da ita, sai ce a ai kuwa wannan yarinya ni ya kamata in ba matata ta rene ta, domin matata dangi ce a gurin mahaifiyarta. To sai ya zo da ita, yana zuwa sai tana dan Abi Ɗalibin sai ce a ai ni ya fi kamata na rene ta, domin Hamza wan babana ne. Ai an fahimta na haka, yar uwata da take tare da ni ita ce kamata ta rene ta, domin danginta ce na wajen uba. An fahimci bambancin? To shine da aka gaya manzo Allah sallama, sai manzo sallama ya ce a ai Zaidu shi ya fi kamata ya karɓi ne renon wannan yarinya, shi ya fi kamata ya karɓe ta, domin halatta kanwar uwarta ita ce a wajen Zaidu. Na haka Zaidu ne fi kamata, ba kai Aliyu ba. Shi Ali cewa to ai wa indi ibnatu Rasulullahi, to ni yar manzo Allah ma fa a hannuna take, ni nake kula da ita, Fadima kenan. Ita kuma Fadima yanzu dangi ce a gurin wa Sayyidina Hamzatu. To kuma ga yar gidan Sayyidina Hamza, sai a ce to ai dangin uba ce ita Fadima, amma ba za ta karɓe ta ba, a ba wa dangin uwa ta karɓe ta.
وعن
Shi ne ce wa innamal khalatu ummu ummu ko walidatu.
وعن أبي هريرة رضي
Daga dai Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, Abu Hurairah ta ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
قال رسول الله إذا أتى أحدكم خادمه
bi da amihi, duk sanda a cikin ku wani yaron sa ya kawo masa abinci, yaron gida wanda yake yi maka dafa abinci ko yake kawo maka abinci, sai ya kawo maka abincin.
فإن فإن لم يجلسوا معه
Idan ba za ka iya zaunar da shi ku ci ba saboda izzarka,
نعم، فليناوله لقمة أو لقمتين.
Annabi ce to ka bashi ya fara cin loma ɗaya ko biyu a abincin. In ba za ka iya zauna kai da shi ku ci kwano ɗaya ba, wani ko da ɗansa ba zai iya cin abinci ba. To sai maza da ya dawo da kai baya, ya ce yaron gidanka mai dafa ma abinci ko an toshe abubuwa da yawa ana ba za a taɓa haɗa kai da shi a cutar da kai ba. Batun abinci dai a zuba maka abinci ka ci ka mutu ko a yi ma wani abu, to shi da ya zo ya fara ci, kaga matakin farko. Sannan kai akan kanka an nuna maka duk abin da zaka ci, to wanda bai kai darajar ka ba ma yana iya ci. Ma'idar da aka keɓance maka don cin abinci ana ganin iya taka ce, to wanda bai kai ka ba tare kuke zuba hannu a cikin yaranka. Har wani hadisi ma manzo sallama yake cewa me kar a bambanta wajen tufafi da riga da abinci da gurin kwana tsakaninka da mai maka hidima. A yanzu da kayi gida inda kai mai gadi sai kai masa rumfar kwano da zafi ba iska, kai kana cikin AC amma shi yana fama da mafici, kai kana ciki a nitse, yana ciki yana waje cikin tashin hankali. To kaga duk rashin sanin me ka'ida ne ta yadda addini ya koyar. Yasa ka ba wa abin hadimin ka abin da ka ci in ba ma za ka iya zama tare da shi ba. Wannan an dawo da kai baya ne, an nuna maka cewa kai din kar ka ɗauki kanka a wani matsayi na daban. Ta yi Allah ya mai da shi yadda kake, kai kuma ka koma yadda yake. An yi haka ba kaɗan ba.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما.
An amma dai a yi tunani me ya alaƙar wannan babu, wannan hadisin da wannan babun da muka karanta. Ana magana ne akan reno da shayarwa, sai kuma yanzu aka kama maka maganar hadimin ka ku ci abinci tare da shi ko ka bashi ya fara ci, me ya alaƙa? Mu je hadisi na biyu daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
عن النبي صلى عذبت امرأة في هرة.
An yi wa wata mace azaba a dalilin mage.
نعم، سجنتها حتى ماتت.
Ta ɗaure magen a gida, ta hana ta fita har sai da magen nan ta mutu saboda yunwa.
فدخلت النار.
Tana mutuwa Allah ce ku kai ta wuta saboda wannan magen.
لا هي أطعمتها وسقتها
Bata ba magen abinci ta ci ba, bata ba ta ruwa ta sha ba, ta tsare magen.
إذ حبستها. ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض.
Bata ƙyale ta ta fita ta ci kwarukan ƙasa ba. Wannan abin da ta yi mata, sai Allah ya ce a kai ta wuta. Me alaƙa wannan babu da wa'annan hadisan guda biyu? Me alaƙa? Ai a fili yake. Ana maganar raino ne. Manzo sallama yana ce mana ya ishi mutum musiba da bala'i a baya da muka karanta, an yi zayya a manya kut, ka wulaƙanta wanda kake ciyarwa, to ai ya ishe ka azaba da wahala. Sai aka ce maka ga wata mage, wata mace ta ajiye mage, mage fa dabba, bata bata abinci ba, bata bata ruwa ba, ta hana ta muwalati, magen ta mutu, Allah ya ce ta shiga wuta. Kaka kai da ka ɗauki haƙƙin ɗan adam, matarka, ‘ya'yanka, ka kulle su, ka hana su rayuwa, ka hana su ba su abin da za su ci, ka hana su kula da su, yunwa ta galabaitar da su ta dalilinka, ka ce Allah zai ƙyale ka? Reno an baka ka kula da mutum, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, an baka wannan dama ka kula da wannan abun renon naka, abun mamaki sai ka wofintar da shi. Sai aka nuna maka in har hadimin ka mai maka hidima yana da haƙƙi a cikin abin da za ka ci ka sha kafin ma ka fara shi ya fara, to a hara haƙƙin da ya rataya a wuyanka da 'ya'yanka da matanka. Jama'a mamaki sai ga mutum ka ga in ka je gidansa sai ka yi mamakin iyalinsa, amma shi in ka gan sai ka ce sarki ne tsam, amma ka ga iyalinsa sai su baka mamaki. In ka ga abin da yake ci a waje, in ka je gidansa sai ka yi mamaki. To ai reno ne aka bashi, kulawa ce aka bashi. In dai mace ta shiga wuta saboda mage, to yaya wanda ya bar iyalinsa babu yunwa, ya bar iyalinsa da yunwa, ya bar iyalinsa ba sutura, ya bar iyalinsa da tozarci? Kaga iyalinka suna tafiya da yagaggun kaya, kana gani. Kaga iyalinka suna wuni ba su ci ba, kana gani. Kaga iyalinka suna cikin rashin lafiya, ka tsallake ka tafi ka bar su, ka fita ka ce to kusan yadda za ku yi. Kana zaton Allah zai ma buɗi, kana zaton Allah zai ƙyale ka? In har bai yafa haƙƙin mage ba, to a haraya ya fi haƙƙin wanda ya wajaba a kanka. Ya zaba magana ka ce ka kasa ci da gidanka. A'a, a haife ka tsakanin iyaye talakawa, wannan kaddara Allah ce, amma ka rayu talaka, wannan kai ka shirya wa kanka.
نعم.
Ka tashi ka je ka nemi abinci, inna ardi wasi'a. Ka tashi ka je ka nema, Allah ya buɗa. In dai za ka tashi, Allah zai taimake ka. So da ka yi himma, ta ya daina zama ba da yadda zai, kuma yana ganin 'ya'yansa sun kasa karatu, yana ganin 'ya'yansa sun kasa na samun abinci, kuma yana zaune ya zuba wa sarauta Allah ido, ake cewa ko cewa ai garin ne ya cuta. A ba Allah gafarta mana ba, in dama ta iya sai a koma hagu ba. Ga abubuwa nan da yawa, wani turin ruwa fa kawai ruwa yake turawa a kura har ya gina gida, kai kana gidan haya. Garinsu ya bari ya zo a matsayin bako yake tura ruwa yana kawa gida kuna siya, baka an kara sai kuma bayan gari kaga ya sai gida, ya sai fili. Ana nan sai ga ya gina, kana tsoron gidan ubanka, gidan ku ya muku katanye ma kunci. Ga wani ya zo daga ƙauye ya sai unguwa, ya sai fili a unguwarku da ruwan da yake turawa. Saboda haka zamani ya zo mutum ya tashi ganar a ce wai ba ake cewa ba maraya sai rago ko. Saboda haka dai a yi ƙoƙari haƙƙin da yake kanka ka sauƙi shi da iyalinka gwargwado, ka ce ya fatar da su gwargwadon iko. Ko Allah ta subhanahu wata'ala ya faɗa ko yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa qul alayhi rizqu falyunfiq mimma ataahu Allah. Yi ƙoƙari gwargwado, Allah ma ya tabbata ka yi iya ƙoƙarin ka. Amma ka je kasuwa babu ciniki ka dawo shi kenan, ai mun rasa yadda za mu yi. Haba, to dole sai ka kasa kaya a kasuwa? Ɗauka ka fita ka je ka zaga mana. In ta ki tafi wani gurin mana, wani ma ke tafiya ba garin nasu ya tafi neman arziki da neman abinci. To kai kawai kana nan ba za ka tsawa ka nema ba? A'a, a zage dantse a himmata, ba a bori da sanyin jiki, ba a zama a ce an kasa ko an gaza, sai an jarraba. Saboda haka musamman ma dai matasa yanzu su zage dantse, mutum ya zage dantse ya nemi halaliyarsa, ya yi ɗinki da hula. Je ina gaya wa yara da aka ba su tallafi, Sanda muka yi diploma, facin keken muke yi a Jakara. Ƙarfe 6 da wani abu za mu fito, kafin ƙarfe 7 ka samu abin da za ka ci a makaranta ka tafi. Kuma a keke za mu tafi daga Jakara har zuwa Bayero University New Site, wanda muka yi karatun da su, su Malam Kabiru, su Malam Bashir, su abu nan duk ga suna tare muke tafiya tare da su, su Malam Usman. Kusan duk tare ake tafiya a kekuna. Ƙarfe 6 ni na gama, ana fitowa daga masallaci ko zan fito, fata nake Allah ya sa wani ya haɗu da tsautsayi jiya ko yau in ya fita kawai ya samu abin da zan ci abinci. A hakan kuma za a yi, sannan in ɗauka, sannan mu tafi, ko mu je mu dawo mu zamana zuwa ƙarfe 10 na dare. Sannan ko mu je mu kwanta ne mu zauna ba wani magana, sai a je a kwanan karatu. Haka za a je a zauna. Shi yasa in lokacin jarabawa ya gaba ɗaya ba ma karatu. Ban taɓa sanin wani abu karatun jarabawa ba. Kawai yadda as usual in ji yara, yadda yake haka kawai za a zauna ne. Me za ka yi? Dama abin da aka yi kayi shi. Lokacin yana zuwa kawai shi kenan, kamar abin dama ka iya kayi. Amma ba sai lokacin karatu ya ga ɗalibi ya rikice, to karatu yake kawai lokacin yana ana gama karatun, karatun ya fita. Dama purpose ya yi don wannan, yana gamawa karatun ya fita. In washe gari za a zuwa ce jarabawa jiya za a yi, ba zai iya ba. Tsuntsu ne ka takure shi a keji, Allah Allah yake yi mai yana samun ƙofa in ya fita shi kenan. To haka karatun jarabawa yake. Amma in kai karatun to shi kenan, da an zo kawai briefly za ka yi fur fur fur, okay, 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 shi kenan. Kai an ce zuwa da ba sa karatu kuma sai a ga mun fi kowa ci. Duk wanda ka tamu da shi muna tare da shi za ka gane cewa kai wani ba sa karatu. Amma first semester farko da aka ba ka taɓa ganin mu a makaranta mun zauna muna karatu ba. Ka gan mu kawai mun shigo aji, daga nan ba ƙara haɗuwa da mu ba sai an fito. Sai dai an haɗa labirari, wannan ko za mu wuni a cikinta. Ana dawowa gida ko ya taɓa ganin mu dai wai an zauna ana group ana kaza, a sai dare yayi.
نعم.
Nan ake karatu. Saboda haka ɗalibai yanzu su zage dantse su yi himma, mutum ya daina sa wato rauni a cikin zuciyarsa. Kuma kada kana karatun da baka da sana'a, dole ka samu wani abu da za ka yi, musamman yanzu da nauyi ya hau kanka, kana da iyali. 40,000 ba za ta ishe ka rayuwa kai da matarka ba yanzu. 40,000 a kwana 30, kai da matarka da yaro ɗaya ba za ta ishe ka ba. Ka rayu dai safe rana dare ba za ta ishe ka ba. Kuma kana zaune ba ka da hanyar da ta baka 20,000. Ai ka janyo kanka rayuwa mara daɗi. So da haka to Allah a zage dantse a himma. Kada a bar iyali cikin kuntanci da yunwa da wahala. A yi ƙoƙari a samu abin da za a yi musu. Duk abin da kai musu jihadi ne, hatta ma ta ja'ala fi imra'atika wa huwa sadaqatu. Yana ce sadaka ne ka samu abin da za ka samu a bakin matarka, to wannan sadaka ne. To yi iya ƙoƙarin ka abin da za ka yi kai musu tsakaninka da Allah. Allah ba mu sa'a. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. To mun gama ko? To mun gama. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
نعم. ويفتتح بعده.
To, wala yarfa'u ra'sahu ko wala yarfa'u ahadun ra'sahu.
نعم.
Kada ɗaya ya sake ya ɗaga kansa kafin liman ya ɗago kai. Kada ɗaya ya sunkuyi da kai kafin liman ya sunkuyar da kansa. Kada ya aikata haka. Wala ya fa'alu. Kada mutum ya sake ya aikata wani abu a cikin sallah daga ayyukan sallah sai in liman yayi.
نعم.
Kar ka zama abokin liman, kar ka zama sa'an liman, so ake ka zamanto ƙanin liman.
نعم. ويفتتح بعده.
Sannan kar ka sake ka fara sallah in liman bai fara ba. Ma'ana kar ka fara yin buɗe sallah ka da Allahu akbar kafin liman ya buɗe. Ya zama sai bayan liman ya buɗe sallah sannan kai ma za ka buɗe sallarka. Shine ma'anar yaftatihu.
نعم.
Kar ka fara kabbarar harama sai liman ya fara.
نعم. ويقوم من اثنتين.
Sannan ba da ƙiyamihi, idan liman ya yi zaman tahiya na farko a sallah, to kar ka miƙe tsaye sai ka ga liman ya tsaya kyau a tsaye ya yi kabbara.
So da miƙewa da aka yi bayan an yi tahiyya ta farko, ba a tashi da kabbara, sai an tashi tsaye sannan liman zai yi kabbara. To kai ma kada ka ce liman ya miƙe, ya miƙe tsaye, ka yunkura ka bi liman. A sai ka ji liman ya miƙe ya kai kabbara, sannan za ka yunkura ka tashi.
نعم. ويسلم بعد سلامه.
Sannan ba za ka yi sallama ba sai liman ya yi sallama. Idan ka riga liman iftitahi, ko liman ya riga ka, ko ka riga liman iftitami a sallah, to a hali ɗaya sallarka ta ɓaci, a hali ɗaya karahiya ne idan ya zamana baka riga liman kaiwa ƙarshen iftitahin ba. Amma a hali na biyu shine ihtitami, sallaka ta ɓaci. Sawa'un ka fara tare da liman, ko liman ya riga ka, ko kuma a bayan liman ya yi. Shi yasa a wannan hali sallaka ta ɓaci. Duk sanda mutum ya kabbara harama Allah suka fara tare da liman, sai kuma ya zamo liman ya riga shi ajiyewa, to ya aikata karahiya. Idan kuma liman ya riga shi ta da sallah, ya riga shi budewa Allah, amma ya riga liman kaiwa, sallarsa ta ɓaci. Idan suka yi Allah tare da liman kuma suka ajiye tare da liman, to wannan makaruhi ne mutlaqan. Wasu ɓangare daga malika suka ce shi ma nan sallarsa ta ɓaci. To da wani ma jilal Imamu li yutamma bihi, to shi bai koyi da shi ba, tare ya tafi tare da shi. Yasa a hali ɗaya sallah ta ɓaci, a hali ɗaya karahiya ne, a hali ɗaya kuma mamnu'i ne, a wani ɓangaren kwa ce sallah ta ɓaci. A iktitami wajen cewa assalamu alaikum, idan ka fara tare da liman kuka ƙare tare da liman, akwai karhanci mai ƙarfi. Idan ka fara tare da liman, ka riga liman gamawa sallama, ka riga shi mana salamu alaikum, ka riga liman faɗin kum ɗin, to sallaka ta ɓaci. Idan liman ya riga ka farawa, ka riga shi gamawa, sallaka ta ɓaci. Idan ka fara tare da liman kuka gare tare da liman, akwai saɓani, wasu ka ce ta ɓaci, wasu ka ce bata ɓaci ba. Yasa ba za ka yi sallama ba sai liman ya yi sallama.
وما سوى ذلك
Fawasi'un, duk abin da ba wannan ba to an ban maka yalwa fagenka, ka iya bari in liman ya yi sallama, to fa lillahi alhamdu kai sallama.
أن يفعله معه.
Kai aikata tare da liman ko kuma ku yi baya ko bayan liman.
وبعده أحسن.
Amma ka bari liman ya ida sannan ka yi, to ya fi a kowane hali, banda halayen nan guda biyu. Ke halayen nan guda biyu sallah ɓaci take.
نعم. وكل سهو سهاه المأموم.
Kaga duk wata rafkanuwa da mamu ya samu wakacin da yake tare da liman.
نعم. الإمام يحمله.
To liman ya ɗauke masa anhu wannan rafkanuwar.
نعم.
Duk matsalar da ta same ka a sallah, ko ana sallah da liman, kana bayan liman kai magana, to sallah ka tana Sallar ka tana nan, liman ya ɗauke maka.
نعم. نعم. إلا ركعة أو سجدة.
To inda liman baya iya ɗauke wa mamu wani abu a sallah, inda raka'a ɗaya ta tsere maka a sallah, to liman dan ka bi shi sai ka ci kota. Ko ruku'u ya tsere maka, to dan ka cika, dan ka zo tare da liman sai ka zo da wannan ruku'u. Ko sujada ta tsere maka guda ɗaya ko biyu tare da liman, to dole sai ka zo da ita, wannan liman baya ɗauke ta.
أو تكبيرة الإحرام.
Kai ko da kabbara harama ce ma.
أو السلام.
Ko sallama.
أو الاعتقاد أو
Aw i'tiqadi niyyatil faridati. Ko da a sallah mutum ya zo zai sallah, to bai kudirce niyyar da zai sallar ta farilla ba ce, to wannan sallar ta ɓaci. Ka ji ba mu a malikanci. Amma yan zamani masu karatun zahiri kawai na hadisi sai su ce mai ai kullum ala niyyatihi. To kai baka ma yi kullun niyya, ka zo ka tar kai ana sallah, sai ka bi sallar, ana iya sai ka ce ai azhar akai, ce ai shikenan ni ma na yi azhar ita. A ana idarwa daga ce ai al'asar akai, sai to ani ban yi ma azhar ba, to wannan azhar din ce. Ba niyya substantive, ba wata niyya da ka kulle cewa ita ce niyyar sallaka da kai, to sallaka ta ɓaci. Wai za sallama Imam, amma in liman yayi sallama,
وإذا سلم الإمام فلا يثبت بعد سلامه.
to kada ya ce zai zauna bayan liman ya sallama in sujada ba a ci. Ana bin liman zai sujada ba a ji, kai kuma ka zo ka riski liman tare, la'alla da kai ba adin ta kama, la'alla kafin ka zo ba adin ta kama liman. To liman ya ce assalamu alaikum, ya sallame ka.
A nan liman ya sallame ka, ba magana ka bi shi wannan sujadin guda biyu. An fahimta? Kawai miƙewa za ka yi, amma in ka idar da sallar kai ma sai ka zo da ni wa'annan sujadin guda biyu. An fahimta? Amma idan kabali ce, kabali ta kama kan ka zo, liman ya idar da tahiyyarsa ya gama sha na wa Abdullahi rabbana atina fid dunya ya salati ga annabi, me kun yi sallama kawai sai ya tafi sujada, to a nan dole ka bi shi, dole ka bi shi ai wannan sujada tare da kai. Waliyan sarif mal ya ce kawai sai ya juya ya tashi.
إلا أن يكون في محله.
Fazalika wasi'un, sai dai a gurin ne, to wannan fa abun a fili an ba shi dama da yalwa, ma'ana dama gurin da zai yi sallama ne shi ma, sai kuma shi kan kansa ba'adin ta kama shi tare da liman, to yana da dama in liman ya sallama shikenan sallarsa ta wadatar, ba buƙatar sai ya bi liman an yi wannan sujada ba'adin, ko dama liman ba zai yi ba'adi ba, amma in shi da liman ba'adin ta kama, to wajibi sai ya bi liman wannan sujada ba'adin idan shi ma ya gama sallarsa. Amma duk mutumin da bai sami raka'a tare da liman ba, shine da an yakuna fi mahalli, bai samu raka'a ko ɗaya da liman ba, ya zo ya tarar liman ya ɗago daga ruku'u, kuma ita ce raka'a ƙarshe. Ai an fahimta? Sai zauna kuma ba'adi ta kama liman. Da Allah an fahimta? To a wannan lokacin ba zai bi liman wannan ba'adin ba, kuma in ya tashi ya yi sallarsa raka'a huɗu ba zai zo da ba'adin ba, ba zai zo da ita ba. Me yasa? Bai riski raka'a ko ɗaya tare da liman ba. Amma in ya riski raka'a ɗaya tare da liman, to wajibi sai ya zo da wannan ba'adin, ko da bai riski wannan ba'adin ba.
Na'am. Ko da ba san ko da raka'ar da ya riska ɗin ba.
Ko da ba, in dai liman ta same shi, shi ya idar, liman ya idar, to sai ya tashi, in dai ya samu raka'a da liman sai ya zo da ita. Amma in bai samu komai tare da liman ba, kawai sallarsa zai yi ka annahu munfarid, kuma shi kadai ya sallarsa sai ya sallama saboda rashin samun raka'a tare da liman. Na yana cikin sujudin imami, tunda ya kullaci niyya tare da liman, wannan dole ne sai ya bi liman, amma yana idarwa ko sai ya yi sujada ba'adi saboda wannan kabalin da ya kara. Yawwa, ai bai samu komai a sallar ba, amma dai ya shiga kurkukun liman.
Kuma ba zai zauna.
Awo, a zai kamar yaya?
Zai zauna ya kuma kana a tahiyar ya jira.
A me kenan? To kuma ya ma zai zauna bai bi shi ba a cikinta? Ai an sa ma liman ne dan kai me koyi da shi. To shi kenan, sai mu je babu jami'u salati. Nan kusan suka ce shine 1/4 na littafin ma gaba ɗaya, 1/4 na littafin wannan ƙarshen babu. Saura kashi uku kenan, saura kashi uku. Na'am.
Sai raka'a mutum ya samu raka'a ƙarshe wata aka yi
Na'am.
Ai liman zai zauna
Zai tayya sai ya sallama.
Amma wannan kabarar ta ƙarshe zai kayi ta da liman
Na'am. Na'am, ta zama ce. Idan mutum ya tashi tsaye, Idan ya tashi ai yana yin liman yana yin sallama, kawai miƙewa mutum zai ya ci gaba da sallarsa.
Wannan kabarar.
So da dama ba mahallin ne kabbara ba ne ba
Kamar yadda aka yi bayani.
Sallar isha'i ta jiya haka, shi ma haka zai miƙewa kawai zai iya fara karatunsa.
Zan ma sai shi ma haka ne. Allah ya sa.
To, alhamdulillah. Na'am.
Tsakanin kabli da baya.
Na'am.
Sai ce ake tahiya wata ba a yin tahiya bayan.
Duka ƙabali ko ba'adi saɓani ne na malamai. Idan an yi sujada ƙabali an ɗago ko ba'adi an ɗago, a maimaita karatun tahiya ko ba a maimaita ba? Ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata aka ga ya ɗan jima, sai aka ce karatun tahiya ya ta kuma ana yin ɗagowa daga sujadar aka yi sujada ba'adi, yana ɗagowa sai manzo Allah kawai yayi sallama ba tare da ya ƙara yin wani karatu a ciki ba. Saboda haka duk sawa'u, kilahuma sawa'u, duk wanda mutum yayi daidai ne.
Wancan na ahalari ba malikancin ba ne tsantsa ke.
Wanne?
Aka ce ya tashahhudu.
Ya tashahhadu lahum, zai musu tahiyya, shine abin da isu mazhaba suka fi tafiya, wasu maza masu mazhaba ta Imam Malik, cewa in mutum ya dago to sai ya sake maimaita karatun tahiyya. Amma idan ka tafi askari ai zai gaya maka biduni tashahhudin ma. In ka yi ya ce assalamu alaikum, sallah ka tayi fa jaizu, sallah ta yi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
باب فضل الغني الشاكر.
To an gama shi. Babu zikirin mauti wa qisaril amali. Babun da zai mana bayani akan ambatan mutuwa da kuma takaita buri a rayuwa. Kamar yana tafiya da zamaninmu. Ana tuna maka lahira da kuma takaita wa rayuwarka buri. Qala Allah ta'ala, Allah tabaraka ta'ala ya faɗa.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Wannan aya ta cikin surata Ali Imran. Wato malamai suka ce kamar ta'aziyya ce Allah yake wa duk wata rai. Duk wata rai da Allah ya halitta to kamar yana mata ta'aziyya ne. A can yana cewa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kowa zai kare. To amma a nan sai Allah tabaraka ta'ala yake haƙurƙurtar da rawuka. Kullu nafsin. Can kullu man alaiha sai aka haɗa komai da kowa. Amma nan sai kawai Allah ya keɓance ce nafsu, duk wani abin da yake da rai za'iqatul maut, zai ɗanɗani yadda mutuwa take, zai ɗanɗana. Ba cewa kai ko za a ɗauki ransa ba, ba ran da ta mutu bata ji ɗacin mutuwa ba. Ɗaya daga cikin annabawa bayan an ɗauki ransa sai ake tambayarsa bayan wani lokaci, jama'a suka gan shi a cikin mafarki. Ce ya annabin Allah, wai ya ka ji mutuwa ne? Sai ce har yanzu shekara kaza ina jin makakinta a makogarona. Annabi ne daga cikin annabawan Allah. Manzala sallama da aka zo mala'ikan ɗaukar rai zai cire ran ma'aikin Allah. Da ya taho annabi ana yi ana hutawa, ana yi ana hutawa, ana yi ana hutawa. Sai annabi ce haka kake ɗaukar ran mummunai? Azra'ilu ya ce ai tun da nake ban taɓa yin laɗafa cikin ɗaukar rai irin yadda na ɗauki ranka ba ya Rasulullah. Shi yasa babu wanda ya mutu bai ji ɗacin mutuwa ba, babu shi. Ba ran da Allah ya halitta da bata ɗanɗani wannan azaba ba. Shi yasa kamar Allah yana haƙurƙurtar da rayuka ne cewa ba dole sai ta riske mutuwa. Amma me wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ku tsaya ku yi aiki a duniya, ku jajirce, zan cika aikin ku, zan zo muku da shi a ranar alkiyama. Duk abin da za a baka a duniya na sakamakon aiki da abin da kake gani na aikin alkhairi da kake, Allah ce ban biya ba, zan ka maka duk abin da kai cikakke a filin alkiyama. Amma in ka je alkiyama, abin da za ka lura da shi, wa man zuhziha anin nari, Allahu akbar, duk wanda aka nesanta jikinsa ko ransa daga wuta, wa udkhila aljanna, aka kuma riskar da shi daga cikin aljanna, faqad faza. A shi kenan ƙarshen rabo ke. Wala yana kora ka ne, ya za ka yi bayan ka mutu ka samu wannan tagomashin, shine aljanna, shine alhayatu ba'dal maut. Ba za ka je wajen Allah ba sai ya ɗanɗana maka, sai ka ji yadda ake ji. Amma ba ka sani duk wajen kama duk abin da kai zan zo ma da shi. Amma ba ka sani wanda aka nisanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to shine ya samu rabo. Duk wahalar da ya sha ta duniya da ɗacin fitar ran da musibar da azabar ya manta da ita. Ina ma ta'aziyya, ina rarrashin ka, kuma ina kora ka, ka tsaya kai wannan aikin. Wa mal hayatud duniya, Allah ce a ba dai a duniya ake ba, to me amfanin rayuwar duniyar nan, me ribarta, me ce duniya? Kamar Allah yana kankanta maka duniya ne, me ce duniya? Illa mata'ul gurur, jin daɗi ne da yake yaudarar bawa, jin daɗi ne mai gushewa, jin daɗi ne mai sa yaudara. In ban da yaudarar duniya, kwananka na ƙarewa amma kana da kiba. In ban da yaudara, kwananka na ƙarewa, ƙarfinka yana raguwa. In ban da yaudarar duniya, kana girma, tun kana da kyau abin sha'awa, sai ka koma mummuna, sai ka koma mummuna. Wajen sai ka kalli kanka a madubi kana tuna, ni ne wannan makwa, Ka tuna baya, in an ɗauko hoton ka kana yaro ya kake gani da ma yanzu, da ko shekara 10 in ka kalla zai ga kai ni ne nan. Magana duk ta juya, an juya halittar ka. Har Allah tabaraka ta'ala fa faɗi mana yake fa, wallahi in kun daɗe a duniya sai na canja halittar ku. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, in dai zan ma wallahi sai na juya ka. Amma kai yaudarar kanka ke, kullum gani kake ka kai, kullum gani kake kana gaba, kana samu kaza, kana kaza kaza, nan ko duk baka sani ba zaizayewa kake, zaizayewa kake, zaizayewa kake. Wani lokaci ana zuwa sai ka ci gam, magana ta ƙare. Kenan. Sai Allah ce to me rayuwar duniyar nan? Dan jin daɗi ne takaitacce mai sa mutum ruɗi. Dudi halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Duk abin da zaka samu a cikin ta kawai ka tuna Allah. Amma idan baka tuno Allah a cikin sa ba to ya zama maka wabalun alaika.
وقال تعالى.
Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya ce ba faran, ba wata rai da na halitta wadda ta san me za ta yi gobe, me sakamakon aikinta a gobe alkiyama. Shine wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Ba ta taɓa sani ba wanda ya san gobe me zai riska. Ina kake? Me sakamakon ka? Duk abin da kai da Allah ya ce wa udkhilal janna man zuhziha anin nar, kai aiki da ƙwarai, kai kaza, kai kaza, ba ka da tabbas sai san da kake. Sai da Abubakar ya ce wallahi in ya kafarsa ɗaya a aljanna ɗaya bata shigo ba zai yadda ba. Bai sani ba, ko yana ganin da sai sun zo ana kai ku koma a gyara. To wa yake da garanti? Yasa ya ce ba wata rai, ba wata rai da na halitta in ji Allah. Ma za taksibu gada, me za a yi mata a gobe? Ranar alkiyama kenan, da me za ta je wajen Allah? Ba wanda ya sani. Sannan me?
وما تدري نفس بأي أرض تموت.
To ga mahallin naka. Ba wanda ya isa ya gaya maka inda zai mutu. A tudu za ka mutu ko a ruwa? Wuta ce ajalinka ko a dandali a ƙasa? A garinku za ka mutu ko a hanya za ka mutu? Me ƙarshen ajalinka? Kifi zai cinye ka ko nabba ce za ta cinye ka, ko haɗari za ka yi ko ƙonewa za ka yi? Abin da ka sani ba. Ba ka sani ba. Ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. A ina ajalin zai sauka, wallahi ba sani ba. Rayuwa kake kai, la ta'tikum illa baghtatan. Ƙarshen ka kayan da ka sa a jikinka sai dai a cire maka su. Ka yi kwalliya, ka yi ado, ka shirya. To ƙarshen sai dai wasu su cire kaya, amma kai ba ka isa ka cire su ba. Ai ƙarshen kaskanci da aka yi wa ɗan adam. Ka sa kayan amma yanzu wani ne zai cire maka su. Sai dai a yafa maka kawai ɗan abin da bai kai ya kawo ba, lulluɓe tsiraicin ka kawai a tashi a baka. Ba wanda ya san a ina ne zai kwanta, ina ne makwancinsa. Da an ce wane ya faɗi, to ina za ka faɗi? Inda ɗan adam yana tunanin wani so a ko ina Allah zai iya ɗaukar ranka, domin ya ɗauki ran bayi a ko ina, ko ina. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwar da kuke tsoro, in kun tafi kuna gudunta, to tadda ita kuka yi. Gudun da kake wa mutuwa, kai tsoronta kake, ba ka santa, wani sunanta ma baya so, ashe tadda ita yake, gurinta ya tafi. Wani mutum zamanin Annabi Sulaiman, yana cikin fada Annabi Sulaiman, sai mala'ika Azra'il ya zo fada Annabi Sulaiman. Kawai sai ga wannan mutum, sai ya ƙura mutumin nan ido. Sai mutumin nan jikinsa ya ɗau rawa. Mala'ika suka gama gana da Annabi Sulaiman sai ya tafi sa. Annabin Allah, in ji mutum, wannan wane ne? Ni tun da ya zo yake kallo na. Sai ce, baka gane shi ba? Sai ce, ai mala'ikan mutuwa ne. Ce, in me kawo ni na zauna haka? Yasa duk jikina ya bani. A taimake ni, a sa iska ta ɗauke ni ta raba ni daga nan. Tun da ya dira wallahi sai ya ɗauki ran wani. Aiki ya kawo shi, to ni a ɗauke ni daga nan dan Allah a maida ni wani gurin. Sai ya ce, ina kake so? Ce, gu kaza za a maida ni can nesa. Inda ma ba zai ce, to shi kenan. Sai ina iska? Ya ce, to ɗauke shi. Ta ɗauke shi ta kai shi. Can sai ga mala'ikan mutuwa ya dawo. Yana dawowa Annabi Sulaiman ya ce, ka zo ka tsorata min mutum ɗina. Bawan Allah nan da kuka ta kalla, kuka ta kalla, Kana ta kallon sa, ni ka zo ka tsorata mu shi. Sai ce a'a, ya ce ai mamakin da nake yi yasa nake kallon sa. Me yasa? Ce Allah ya ce in na tashi gunka in je gu kaza in ɗauki ransa, kuma sai na tada shi a gurinka. Ina zuwa gurin sai na tada shi kuma a gurin. Shi ne ya ce ai ni nan da ya dame ni, ya ce sai iska ta ɗauke shi, na sa shi an nesa da shi cikin mutane. Innal mautal ladzi tafirruna minhu gudun da kake ashe tar da ita zaka yi. Shi da ya gudu nan sai ya koma ashe can me mutuwa ce take jiran nasa, nan ajalin ya sauka. To da ka kiyaye ya kai ma ka saki ranka, ba san inda ranka zai kare ba. Za ka ji tsoron Allah, ko ina zai ɗauki ranka, ko ina zai ɗauki numfashinka. Wani ya kwanta sai dai a tashi kawai a ce masa tashi, matarka ta tashe ka ta ji ka mutu, ba ta ji me aka yi ba. Ya'yanka su tashe ka su ji ka mutu. Kawai an yi sallama da kai daga gida sai dai a dawo da gawa kana gafara gafara, an dafa ruwan wanka. Wane ka isa? In abin da ake fara yi kenan, an dafa ruwan wanka, a dafa ruwan wanka, an sanar da wani, an sanar da wani, ina wayarsa, ɗauki a yi masa test. Mai wannan lambar Allah ya masa rasuwa. Shikenan, mai wannan lambar Allah ya masa rasuwa, da wayarka za a aika saƙon mutuwarka. In fa an samu wayar, na ga dai a kulle kai ka ji switch off, switch off, switch off, lafiya lafiya, ko ko a batta a buɗe ana kira wani ya samu magana cikin inna lillahi, baka ji labari ba, yau ai kwanansa kaza. Tana ta kare. Samu cika da imani. Ya Allah samu cika da imani, Allah ya ba mu kyakkyawan makoma. Amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu ikon sa. Na'am.
Kamar irin maɗaukakan mu da shugabannin da wasu suke ajiye waje su ce in sun mutu ga inda za a binne shi kuma wannan.
Na'am. A'a, ya halatta. Ga Sayyidina Umar sai da ya zaɓi inda za a binne shi, ya nema cewa ga inda yake so a binne shi bayan wafatin Sayyidina Abubakar Siddiqu. Ai shi ya nema, ba laifi ba ne mutum ya nemi inda yake so a binne shi. Sayyidatina Rabi'atul Adawiya ita ta haƙa kabarinta da kanta, ko kullum sai ta zauna a bakin kabarin ta yi sallah raka'a 1000 da daddare. 1000. Sai ke ta mamaki. Kai shafa'i da wuturi tana gagara ka. Ita kuma ga ta mace kullum sai ta sallah raka'a 1000. Me isa? Ta ce so take kawai a filin alkiyama annabi ya nuna ta ga mace a cikin jama'arsa tana sallah raka'a 1000 duk dare kafin alfijir ya keto. Kai shafa'i da wuturi tana gagara ka. Sai ga kamar daren ba zai ɗauka ba ko? Raka'a 1000. In ka saba yiwuwa za ta yi. Ina nisfu Sha'ban da ake raka'a 100? Ka taɓa yi? Sallah 100 da ake ta nisfu Sha'ban ɗin nan mai kul huwallahu 1000 da ake yi. Ba ka yi. To raka'a 100 sai ga duk mutum an gaji. Wani a cikin gari da ana irin wayannan abubuwa. Yanzu kawai ka ce yau raka'a 100 za ka yi da daddare. Ka riƙe carbinka, duk biyu kai sallama, duk biyu kai sallama, ka yi raka'a 100. Amma ba ka da shi ma Rabi dan tinki ba, kam raka'atin, kam khatamatul Qur'ani laylan tajri ala lisanil arif me qabla al-fajri. Raka'a ɗaya ma kawai kai tahajjud, kai shafa'i da wuturinka da ita, raka'a ɗaya kai mata sauka Alqur'ani kafin gari ya waye. In ba sa duba kowa yake irin wannan. Raka'a ɗaya sun mata sauka Qur'ani. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya sa mu kiyaye. Allah ba laifi ba ne mutum ya zaɓi inda yake so, musamman yana da makiya ko wanda yake tunanin za su tone gawarsa, kamar shugabanni ko sarakuna za a ga ba a binne su a ordinary makabarta saboda abokan gaba. Wani ya iya zuwa ya haƙe kabarin nasa ko ya masa wani abu. Dan irin wani da a kare alfarmarsa kan zaɓi sai ga inda ake binne su. Kamar Alasawa za ka a cikin gidan Alasan ɗin har yanzu ake binne gawawwakin nasu. Inda ɗan Alasan ne mutum, to ana ake binne shi. Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
Cika da imani. Allahumma
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على